Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau fassarar mafarkinmu ita ce mafarkin mutumin da ya yi mafarki da wani mutum yana ba shi kuɗi, ko kuma ya tsinci kuɗi, ko kuma dai misali wani mutum malaminsa ko abokinsa ko wani ɗan uwansa ya yi mafarki da shi yana miƙo masa kuɗi, ya ba shi kuɗin ya riƙe, ko ya ba shi kuɗin dai, in dai har kyautar kuɗin ya ba shi, ba wai ya aike shi ba ne. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya yi mafarki wani mutum ya ba shi kuɗi, to wannan mafarki da mutum ya yi cewa an ba shi kuɗi, to yana nuni da cewa wannan mutumin da ya yi mafarki ya ba shi kuɗi ɗin, ana nuna masa cewa wani alkhairi zai zo gare shi ta hanyar shi wannan mutumi da ya gani a mafarki yana ba shi kuɗi ɗin. In ma ya san mutumin, in ma bai san shi ba, dai ana nuna masa cewa wani alkhairi zai zo masa. Alkhairin zai iya zama kuɗin a haƙiƙa mutumin zai kira shi ya bashi, ko kuma wannan mutumin dai wani alheri ko aure ko wani abu dai na ɗawainiyar rayuwa ko wani alheri na rayuwa zai dai iya samunsa ta hanyar wannan mutumi ɗin. Don haka kenan idan mun fahimta fassarar mafarki, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya yi mafarki da kuɗi ana bashi, to wannan mafarkin mafarki ne da yake cike da alkhairi, ba mafarki ne da cikinsa yake da wani sharri ba. Saboda duk inda aka ga misali kuɗi a mafarki, to wannan kuɗi ɗin yakan zama alkhairi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana ce mana almalu wal banuna zinatul hayati duniya. Allah ya ce mana shi almalu kuɗi, wal banina da kuma ‘ya'ya, Allah ya ce mana zinatul hayati duniya, ya ce mana ado ne na rayuwar duniya. Don haka duk lokacin da aka ce mutum ya gan shi wani ya ba shi kuɗi, to wannan ana nuna masa cewa wani alkhairi ne da zai same shi ta hanyar shi wannan bawan Allah da ya gani ya ba shi kuɗi ɗin. Wannan shine, wallahu a'lam.